Kuma limamin musulunci, Allah ya gafarta mishi, al-Imam al-Baghawi ya ce: ja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallama fi hadha al-hadisi al-islam isman lima zahara min al-a'mali. A cikin wannan hadisi manzon Allah ya sanya duk ayyukan da ake yi a sarari, sai ya sanya musu suna musulunci. Ku dubi kalmar shahada, ai a sarari ake yin ta, ba a zuci ba. Sallah, azumi, zakka, hajji, to duk waɗannan ayyuka da ake a sarari sai manzon Allah ya sanya musu suna cewa su ne musulunci. Wa ja'ala al-imana isman lima batana min al-i'tiqad. Imani kuma manzon Allah ya sanya shi ya zama sunan abubuwan da ake kudurcewa a zuci. Ka duba yadda da Allah, yadda da manzanni, yadda da mala'iku, yadda da ranar lahira, littattafan Allah, kaddara ta alheri da ta sharri, duk waɗannan a zuci ne, ba a baki ba ne. Su kuma sai annabi ya mai da su al-i'tiqad. To shi yasa kullun nake ƙara fassara muku, duk sanda malami ya ce ku zo in karantar da ku tauhidi, to wai yana cewa ku zo in yi muku karatu game da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. In ya ce ku zo in karantar da ku aqida, wai yana cewa ku zo in karantar da ku sharhin rukunan imani ɗin nan guda shida. Ko an fahimta jama'a? To shine duk abin da ya shafi aƙida shine wanda yake zuciya. Walaisa zalika li'anna al'amala laysat min al-iman. To sai Imam al-Baghawi ya tsokalo wata mas'ala babba, amma ba nan ne inda za mu tattauna ta ba, don haka bari mu fassara ta a wuce kawai. Sai ya ce ba wai annabi ya yi haka ba ne don ya nuna cewa ayyuka ba su daga cikin imani. A'a, ayyuka su ma suna daga cikin imani. Amma ku ji, in aka zo tsari na ilimi to ana rarrabe abubuwa. Ko kun fahimta?